Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana na wannan majmu'a mai tarin albarka, manya-manyan malamai da manya-manyan waliyai da manya-manyan shehanai da manya-manyan almajirai irina, ina mana barka da warhaka. Na'am. Yawwa, ina mana fatan alkhairi, ina mana barka da wannan rana Juma'a, juyowar wannan rana, rana mai albarka. Alkhairin da ke cikinta Allah ya haɗa mu da shi, haka zalika sharrin da ke ciki Allah ya kare mu. Na'am. Har ila yau ala kullum, ‘yan uwa, muna kawo muku sirrika ko kuma in ce laƙani daban-daban. Yau ga shi mun kawo muku wani babban laƙani ko kuma in ce babban sirri, saboda jama'a da dama sun mana magana akan da Allah a sakar musu sirrin. To mun yi musu alƙawarin za a sakar musu, amma in muka ce musu in mun samu lokaci, to dama mun yi alƙawarin za a sakar ɗin. To dama na bari ne insha Allahu, da ke yawan aikace-aikace ya ɗan mana yawa, shine na ce to ba mu bari sai ranar Juma'a, shine ranar dai da muke ɗan samun hutu haka, wanda aikin da muke yi ba zai kaɗe mana hankali har haka ba. To shine na ga ya kamata a ce yau rana irin ta yau, ranar Juma'a, na yi ƙoƙari na cika wannan alƙawari da na ɗauka wa kaina. Eh, insha Allahu. Na'am, ba tare da ɓata lokaci ba, wannan za mu shiga muku bayani akan shi wannan laƙani da za mu sakar muku. Kamar yadda na yi muku bayani a baya, akwai jama'a tamu da suka tambaye mu akan shi wannan laƙani da za mu saka. To dai kamar yadda muka faɗa muku, mun yi alƙawari, in dai mun yi alƙawari, muna ƙoƙarin mu ga mun cika alƙawarin. Insha Allahu, kamar yadda muka gaya muku a baya, ko da yaushe muna ƙara ba wa kowa dama. In kana da tambaya, za ka iya tuntuɓar mu akan lambar mu muna ɗorawa ta WhatsApp, ko ka kira, ko kai mana magana ta WhatsApp, ko ka kira mu in kana buƙatar wani cikakken bayani ne. Insha Allahu, abin da baka gane ba sai ka yi ƙoƙari ka kira mu don ganin ka cika ƙa'idodin aiki. Insha Allahu, insha Allahu haka za a abunan. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga mana bayani akan shi wannan babban laƙanin. Insha Allahu. Na'am, shi dai wannan babban laƙani ne akan kashe shari'a. Laƙani ne akan kashe shari'a. Ba a ma cika yin sa ba sai abu ya kai, ya kai, ya kai intaha, to sai a yi shi. To insha Allahu aka yi ƙoƙari aka jarraba wannan, to ina mai tabbatar muku, wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun mana addu'a.
Kuma sai kun kira mu kun mana godiya. Eh, insha Allahu. Akwai wanda suka tambaye mu da dama, shine muka ce to insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu ga mun sakar musu wannan, saboda wannan tsakani har ga Allah mu ma da shi muke amfani. Mutane da yawa wanda suka kawo mana kuka akan wannan abun, to insha Allahu shi muke ƙoƙari mu ga mun yi musu, mu ga mun yi musu. Eh, na'am, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Shi dai wannan babban sirri ko kuma in ce laƙani ne mai ƙarfin gaske. Eh, insha Allahu. Mu har kullum muna ɗan ƙara faɗakarwa 'yan uwa na wannan majamu'a tamu, don Allah in ka samu laƙani, ba mu ce kar ka ba wa kowa ba, ka yi ƙoƙari in ka ga wani ɗan uwanka ko wani ne wanda abu nan kai kana da shi, to ka yi ƙoƙarin ka ga, ka yi ƙoƙarin ganin kai ma ka ba da gudunmawa a kansa. Insha Allahu dukkanmu za mu samu lada gaba ɗaya. Eh, kuma muna yi ne saboda al'ummar Annabi. Eh, muna yi ne saboda Allah, muna bayarwa dan in ka bar shi ma, in ka bari a kanka baka bayar ba ma, ita fa duniyan nan ba matabbata ba ce. A nan duniya za ka bar shi. Abin da aka bayar ɗin to shi ne za ka je ka same shi a can lahira. To shi ya sa muke ƙoƙari, mu ma muke ganin duk irin abin da muka sani muke ƙoƙarin mu ga mun kawo muku shi don mu ga an samu ci gaba. Eh, insha Allahu zan yi bayani kamar haka a kansa. Eh, shi na'am, shi ne kamar haka. Wannan kamar yadda kuka gan shi a rubuce a jikin allo mun rubuta shi. Eh, shi kuma wannan ana samun, za a samu takarda ne, a jikin takarda ake rubutawa. Eh, kamar yadda kuka gan shi a rubucen nan, haka ake rubuta shi a jikin takarda. Eh, amma shi a jikin takardar yadda ake yin sa, sai ka rubuta shi ƙafa bakwai. Eh, ƙafa bakwai ake rubutawa. Kuna ji na da kyau? Kamar yadda nake faɗa muku, ba in ƙara maimaita muku. Shi dai wannan rubutu kamar yadda kuka gan shi a rubuce kamar haka a jikin allon nan, za a samu farar takarda. Idan an samu farar takarda, za a rubuta shi ƙafa bakwai. Eh, za a rubuta ƙafa bakwai. Wannan hakurin da kuke gani, in an zo rubutawar, lokacin da kake rubutun ba za ka rufe bakinsa gaba ɗaya ba, har sai ka gama rubutun, ka rubuta ƙafa bakwai, sannan ka zo ka sa sunayen, ana sa sunayen, sunan shari'ar da ake yi. Na'am, ana sa sunan shari'ar da ake yi. Sannan in ka sa sunan shari'ar, sai ka nemi sunan, ka yi ƙoƙari ka nemi sunan alƙalin. Eh, sai a sa a kai. Sunan shari'ar da ake yi a kai ita ce a sama, na alƙalin a ƙasa. Eh, kuna fahimta ta da kyau? Sunan in ka tashi sawa a cikin wannan hakurin, za ka sa sunan shari'ar a sama, na sunan alƙalin a ƙasa. Na'am, in ka yi sannan ka gama, sai ka rufe, sai ka ƙarasa rufe shi. Eh, in ka ƙara, sai ka ƙarasa rufe shi. Idan ka rufe shi ta bushe, sai ka yi laya. Eh, sai ka yi laya. Idan ka yi laya, eh na'am, sai ka je ka samu babban dutse. Dutse ake samu babba. Eh, dutse babba, sai ka je ka danne layan nan da shi. Eh, a wajen da ka san dai ba dutsen da ba da garaje za a iya ɗage shi a wajen ba. Eh, in ka je sai ka danne, ka ɗaga, a ɗaga ma, sai ka sa layar ka danne. To insha Allahu ina mai tabbatar maka in dai ka yi ƙoƙari ka jarraba, to wallahi, wallahi za ka ga biyan buƙata, za ka ga biyan buƙata sosai. Dan Allah duk lokacin da muka sakar muku sirri, ku yi ƙoƙari don Allah ku dinga ganin kun jarraba. Eh, mu yin da za ku yi shine abin da zai Sa mu ga abubuwanmu suna ci gaba, mu ma muna jin daɗi sosai. Don Allah a kula da Allah, 'yan uwa, 'yan uwa a kula. Mun gode da wannan gudunmawa da kuke ba.